قد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi. Haqiqa Allah ya gaskata wa manzansa mafarkin da yayi wato ainihin da gaskiya. Allah ya gaskata wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama mafarkinsa. La tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah. Allah ce lalle sai kun shiga masallaci mai alfarma in Allah ya so, aminina kuna amintattu, muhalliqina ru'usakum kuna masu aske kawunanku waɗansu kenan, wa muqassirina waɗansu kuma suna saisaye daga cikin ku, la takafuna ba za ku razana ba, ba za ku ji tsoro ba. Wannan shine abin da aka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin mafarki kafin Allah ya zo gaskata masa shi. Manzon Allah ya kwanta mafarki, sai ya mafarkin gashi ya shiga cikin garin Makka, shi da sahabbansa sun yi umara, waɗansu sun yi aski, waɗansu sun yi saisaye. To shikenan bayan wannan mafarki ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayyaci sahabbai mutum 1400 cewa a zo a tafi umara. Shine aka zo sai kafirai suka hana su shiga Makka. To shine da aka tashi za a koma, Umar dan Khattab ke cewa manzon Allah ba ka faɗa mana ba kai mafarki cewa za mu shiga Makka, ko mafarkin annaba gaskiya ne? Yace eh na ce maka na yi mafarki za mu shiga, amma na ce ma wannan shekarar ban ce maka wannan shekarar ba za mu shiga din, tabbas za mu shiga. To ka ƙarshe da kuma aka zo aka shiga din, kaga sai wannan bayanin wannan aya kuma ke zuwa, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama. Ma'ana tunda mun ce suratul Fath ta sauka ne bayan an yi sulhu, manzon Allah na komawa gida. Kaga lokacin ba su riga ma sun shiga ba, amma Allah ce la tadkhulunna al-masjid al-harama. Ma'ana mafarkin nan da annabi wanda da mafarki ne, yanzu gashi aya ta sauka kuma da shi, lalle sai kun shiga masallaci mai alfarma, shine masallacin Makka, insha Allahu, in Allah ya so. Wato aka ce ta hakikan la ta'alikan, ka iya faɗin insha Allahu dan rataye zance, ma'ana in abin ya yiwu Allah ne ya so, in bai yi ba ka fake da cewa Allah ne bai so ba, ko ba haka ba? To amma a nan insha Allahu din ba wai dan ana tsammanin ko zai yi ko ba zai yi ba ne ba, ta hakikan ne la ta'alikan. An gane ko? Wato neman tabarruki ne da sunan Allah dan aka ce insha Allah, ba wai dan abin akwai wata kilancin ya yi ko ya ki yiwa ba. Ina fatan kun fahimta. Aminina kuna amintattu, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina. Dama idan mutum ya je umara ko dai ya aske kansa gaba ɗaya ko ya sai. Allah ce la takhafuna, ba za ku tsorata ba, ba za ku razana ba. Ba wai la takhafuna kar ku ji tsoro ba, domin da a ce la din nahiya ce da sai a ce la takhafu, domin fi'ili din mudari sai zanto majzumun bi hasfin nuni, ko ba haka ba? Amma tunda aka ce la takhafuna ya nuna la nafiya ce, ma'ana ba za ku razana ba. Ana kore muku dangin tsoro a wannan rana da za a shiga Makka, ranar da za a shiga ana ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ya tabbata cikin hadisi kafin mu karasa ayar a cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi, manzo Allah ce Allahumma marhamil muhalliqina, ya Allah ya dukan wanda suke aske kansu ta tas in sun je umara ko aikin haji. Qalu wal muqassirin, sahabbai suka ce da masu sai. Manzo Allah ce Allahumma marhamil muhalliqina, ya Allah ka jikan wanda suke aske kansu tas. Sahabbai da suka ce wal muqassirin, manzo Allah da masu sai. Manzo Allah sake cewa Allahumma marhamil muhalliqina. Suka ce manzo Allah al muqassirin, manzo Allah ce to wal muqassirin din, wal muqassirin. Sai da aka faɗa haso nawa? So uku kafin a kawo masu sai. Wannan sai nuna idan ka je aikin haji ko ka je umara, abin da ya fi dacewa shine ka aske kanka gaba ɗaya, shi ya fi lada sama da kai sai. Tunda manzon Allah ya roƙa wa almuhalliqina masu aske kai ta tas, Ya roƙa musu rahama so uku kafin ya kawo masu sai a ciki. To amma wannan hukunci fa ya shafi maza ne, su mata ba sa aske kansu gaba ɗaya. Mace idan ta je umara ko ta je aikin haji, dama taksir za ta yi, kuma daidai da saisaye ɗin nan ba za ta game dukkan kanta ba, a'a, za ta ɗauki gashin kanta ne na tsakiya gwargwadon al'ammula, gaban nan ta sama, gwargwadon gabar sama ta ɗan yatsa, gwargwadon gashin da ya kai nan za ta yanke a haji ko umara, shi kenan ta riga ta gama nasa. Amma kai namiji ko dai ka aske kanka gaba ɗaya, in kuma saisaye ne, akwai wanda suke zuwa su yi kuskuren saisaye, shine ya gama gashi uku ya yanke, ko kuma ya dan aske nan gefe ya ƙyale nan, ko dan aske nan. Shi wannan saisaye din ana yin sa ne a madadin aski. Dan Allah idan ka tashi yin aski, kana aske rabin kai ne duka kake askewa? To haka saisaye sai ya shafi kowane gashi na kanka, kowane ɓangare sai ka saisaye ko ina da ko ina. An gane ko? To wannan dai shine. Idan haka waɗanda suke shirin zuwa umara, wannan shine hukunci: ku yi aski kwalkwabo, shi yafi dacewa sama da ku yi saisaye. An gane ko? Kuma umara dama abu ne mai sauƙi. Duka umara gaba ɗayanta aiki ne guda uku kaɗai. Farko niyya, wanda a wurin niyya dama zaka sanya ihrami, ko ba haka ba? A wurin niyya a nan zaka sanya ihrami. Sanya ihrami shine zaka cire kayan gida, ka sanya zane guda biyu, ɗaya wanda zaka ɗaura kan kafaɗarka, ɗaya wanda zaka ɗaura a ƙugunka. A ina zaka yi wannan? A miƙati. Kuma manzon Allah ya sanya miƙati ne guda biyar: akwai Juhfa, akwai Yalamlam, akwai Zati Irq, akwai Zulhulaifa, akwai kuma Qarnul Manazil. Shine wani malami ke cewa: irqul Iraqi Yalamlamun Yamanun wa Zulhulaifata yahrumul Madani wa Shamu Juhfatu in marartu biha wa ahlu Najdin Qarnu fastabini. Kaga guda biyar sun fito kenan. Irqul Iraqi, wato kaga Zati Irq kenan. Yalamlamun Yamanun, wato miƙatin mutanen Yaman shine Yalamlam. Wa Zulhulaifatu yahrumul Madani wa Shamu Juhfatu in mararta biha wa ahlu Najdin Qarnu fastabini. Qarnul Manazil kenan. Fastabini, nemi bayani wajen malam, zai kara maka bayani. A taƙaice dai miƙatin mu shine Juhfa. Juhfa kuma yanzu tana cikin ruwa. To don haka sai ake ɗaukan miƙati daga wurin da ake kira Rabigh. Rabigh shine ke opposite, daura da Juhfa, shi kuma yana gabar teku, wato yana opposite ɗinta, baya cikin ruwa. To amma idan muka tashi a jirgi, babu yadda za a yi mu iya zuwa Rabigh kai tsaye, sai an wuce miƙati, sai an kai mu Jidda ajiye mu. To da haka sai ya zanto alhazanmu da masu umaranmu suna ɗaukan ihrami daga Jidda. Dukkan wanda ya ɗauki ihrami daga Jidda ya saba manzon Allah, dan ya wuce miƙati. Ko da aikin haji ko da umara, in dai ka ɗauki ihrami daga Jidda, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A malikiyance sai ka yanka dabba. Bari mu baka malikiya mu ƙyale ka yau. A malikiyance sai ka yanka dabba in dai ka je Jidda ka ɗauki ihrami. To saboda haka menene saukin mutanenmu? Saukin mutanenmu shine idan an sauƙi a Jidda, sai ka yi tafiyar ka Madina. In ka je ka gama harkokinka a Madina na ziyara, za ka taho Maka, sai ka ɗauko miƙati daga Zulhulaifa, miƙatin mutanen Madina, inda ake kira Abiyaru Ali a yau. Shikenan ka huta, ka fitar ga saɓani. In ko ba haka ba, sai dai ka ɗauki ɗayan biyu. In an ɗauke ka a Jidda, ka nemi mota da za ta kai ka Rabigh, ka koma da baya da baya ka je Rabigh, ka yi wanka a can, ka cire tufafinka, ka sanya ihrami, sannan ka ɗauko niyya daga can. Ko kuma tun daga nan filin jirgin sama na Maiduguri ka yi wanka, ka sanya ihraminka, kana jira idan an je can an ba da sanarwa a jirgi cewa an zo miƙati, sai ka fara labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, ka sauka da ihraminka. In ba wannan kai ba, yadda za a yi umaranka ta kai lafiya ta zama cikakka yadda ake buƙatar ta. Kun fahimci wannan da kyau? An tattauna wannan wata rana a hukumar alhazai na Kano, sai waɗansu suka ce mana wai an yi ijma'i a Kano. Muka ce ko mutanen Makka suka yi ijma'i bai zama ijma'i, ballantana mutanen Kano. Wa an yi ijma'i a Kano, an yi ijma'i a Najeriya, wai Jidda miƙati ce. Muka ce wallahi ko a Madina da Makka su haɗu su yi ijma'i, ba ijma'i ba ne a musulunci. Kun saba manzo Allah ku ce kun yi ijma'i, kuma yanzu ku kun yi ijma'i ku kadai a Kano, Pakistan da Misra da ina ne ya za ku yi da su? Su duk ba musulmi ba ne ba. To aka buga aka tufka dai, daga ƙarshe dai aka yadda cewa eh, gaskiya ne. Muka ce ku je ku tambayo yan Saudiya din ku ji Jidda miƙati ce. Ba wanda yadda Jidda miƙati ce. Duk duniya kwamitin fikihun duniya ba su yadda ba, kwamitin Rabita ba su yadda ba.
Hay'atu kibar ulama na mamlaka ba su yadda ba, ina ne ba su yadda ba, a malikiya ma ba a yadda ba, a ko ina ba wata mazhaba a duniya da aka yadda cewa Jidda miƙati. Mu ne kawai muke yin wannan a Najeriya. Muka ba da shawara cewa ya kamata gaba ɗaya hukumomin alhazanmu na arewa su haɗu tare da hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, a zauna gaba ɗaya da 'yan kudu da 'yan arewa, a zauna a tattauna a tace, a yi magana da hukumomin ƙasar Saudiya cewa mutanenmu idan sun tafi da wuri ba su da matsala, domin dama da an ɗauke su daga Jidda za a kai su Madina ne, to daga Madina za su ɗauko ihrami, wannan ba su da matsala. Amma duk wanda za a kai su a ƙarshe bayan an riga an rufe hanyar zuwa Madina, wanda Makka za a auna su a tafi, to dole in ma dai a yi da hukumomin Saudiya a sauke su a Jidda, manyan bus ɗin nan in sun ɗauke su tafi da su Rabigh, je su yi wanka a can su ɗauko ihrami. In ma kuma daga nan gurin su hukumar alhazai su sanar da alhazai su yi wanka tun daga filin jirgin sama su sanya ihramin su. Idan an je can ya rage saura minti 10 a je miƙati, sai a ce to jama'a ku ji da Hausa, ku ji da Kanuri, ku ji da Fulatanci, ku ji da Yarabanci, ku ji da Inyamuranci, ku ji da Turanci, saura minti 10 a je miƙati, kowa ya duba agogonsa, da minti 10 ta yi sai kulla niyya an je daidai miƙati kenan. Jirgin Saudiya suna sanarwa, za su sanar da Larabci, za su sanar da Turanci. Amma nan gurin jiragen mu in suka auna ka sai da hali, sai a dire ka a Jidda, tawakkal ala Allah, ka je can ka shawo ta. To saboda haka wannan shine aikin da ke gaban mu. Wallahi wannan maganar mun yi ta tun shekaru kusan 6 ko 7 da suka wuce. Har rubuce-rubuce aka yi, aka ce za a kawo hukumar alhazai ta kasa, za a yi mai ba abin da aka yi yau. Kuma wai malamai za a ɗauka da gaskiyar gamma a ce za a tafi da su umara su zanto suna cikin ma'aikatan welfare ko preachers da za su yi wa malamai wa'azi. Me suke ce musu? To duk wannan yana daga cikin kuskure da ya kamata kai ka kiyaye in za ka tafi umara ne. In ka san cewa za ka je ka zarce Madina baka da matsala, daga Madina sai ka ɗauko ihrami. In kuma ka san da ka je Makka za ka tafi, to da ka tabbatar ka shiga screening a nan gurin tun kafin ku shiga jirgi, sai ka cire kayanka ka sanya ihramin ka. Ka tambayi yan jirgi idan an je pilot ɗin nan, Juhfa ɗin nan ka minti nawa ne zuwa can gurin, zuwa Jidda. Kafin Jidda da minti 15 ko 20 ne Juhfa take. Su dai za su sanar. Ya kamata kuma kuna da haƙƙi, kun kashe kuɗin ku, dan me hukumomin jirgin ba za su nemo muku wannan bayanin ba? Amma muna yin addini a nan ƙasar da wasa kawai, ana ƙyale kowa ya masa je kaka mutu. To shikenan ka je ka ɗauki niyya daga Rabigh ko ka ɗauki niyya daga jirgi idan hukumar jirgi ta sanar da kai. Wannan abu na farko kenan, dama ka kulla niyya ta umara, wannan niyya a zuci take. Kana kulla niyya a zuciyarka, bakinka na cewa labbaik Allahumma umratan, wato ya Allah na ansa maka da umara. Daga nan sai labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Zaka yi tai, zaka yi tai, ka daga murya, ka daga murya a cikin jirgi kana yi har a sauka a Jidda, labbaik Allahumma labbaik. Dai immigration na kawo passport ɗinka, kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Ba aikin hajjin da yafi falala in ji manzon Allah sama da wanda aka daga murya da talbiya, sama da wanda aka yanka dabba, ya fi kowanne falala. To umara din ma sai ka daga murya da talbiya, labbaik Allahumma labbaik. In ka gaji ka dan tsaya, in an jima ka huta, zaka iya yin wannan talbiya ko da alwala ko babu alwala. Kana ta talbiya har sai ka je garin Makka sai ka yanke. Waɗansu suka ce ba za ka yanke talbiya ba sai ga ka kun yi ido huɗu kai da ɗakin Allah, ga Ka'aba ka hango, sai ka yanke talbiya. Idan ka shiga wannan wuri, farkon abin da ya kamata ka fara yi shine tahiyyatul masjid. Dama za ka shiga da alwala, sai ka yi tahiyyatul masjid, tunda manzon Allah ce idan ka shiga kowane masallaci ka yi tahiyyatul masjid. Hadisin Abu Qatada da ke cikin Bukhari. Kana gama tahiyyatul masjid, wannan duk bata cikin umaranka. Abu na biyu na umara shine sai ka yi dawafi. Dawafin nan zaka fara shi ne daga wurin da ake kira Hajarul Aswad, bi muhazatil Hajarul Aswad, daga nan zaka fara. An gane ko? Wato kusurwa ta gabas maso kudu. In maka gwari-gwari, in dai zaka gane gabas bayan ka je Makka, ko da yake ba ma guje ce to yau fa an ga ƙarshen gabas. Da ya je Makka kenan, wai ya musulunta da ya je Makka, yace to yau ga an ga ƙarshen gabas, dan ya je ya ga wannan ya kallo shi ta nan, wannan ya kallo shi ta nan sallah. Sai an je an ga alƙibla ne, amma ba ga ƙarshen gabas ba. Gabas ga ai za a wuce a je a yi ta yi. To idan ka je, in dai zaka gane gabas, to kusurwar ɗakin Ta kudu maso gabas, angle ɗin ɗakin na kudu maso gabas, a nan ne Hajar al-Aswad yake. Za ga an yi wani dogon layi da ke nuna alamarsa. To daga nan za ka fara ɗawafi. An gane ko? Idan ka samu dama ka je ka sumbaci Hajar al-Aswad da bakinka. In cunkoso ya yi yawa, ka sa hannu ka taɓo shi da hannunka na dama, ka sumbaci hannunka. In cunkoso ya yi yawa ba a ce ka shiga da ƙarfi ba, sai kawai ka nuna shi, ka ce bismillahi Allahu akbar, sai ka sauke hannunka, sai kawai ka fara ɗawafi. Idan ka je ka dawo daidai wajen ɗaya kenan, ka dawo biyu kenan, har sai ka yi bakwai. Uku ɗin farko ana so ka fito da ka yi sassarafa, ko da ke waɗansu sun ce ana yi ne a aikin hajji kaɗai idan an je dawafin ziyara. An gane ko? Ukun farko da sassarafa za ka yi su, abinda ba gudu ba sauri ba. Hudu na ƙarshe kuma wato za ka yi su kana tafiya yadda ka saba. An gane ko? Yayin da duk ka dawo daidai wajen Hajar al-Aswad za ka yi ɗaya daga cikin abu guda uku da muka ambata. Ko ka sumbace shi in ba cunkoso, ko ka taɓa shi da hannu ka sumbace hannunka in ba cunkoso, ko kuma ka yi ishara da hannu ka sauke hannunka ba tare da ka sumbace hannunka ba. Mace ce haka za ta yi, namiji ma haka zai yi. Haramun ne ka je ka yi cunkoso da ƙarfin tsiya sai ka je ka sumbaci Hajar al-Aswad. Wannan bid'a ne, ya saba sunna. Inda cunkoso ta aka yi tafiyar ka ƙyale su. A cikin ɗawafin nan babu wani abu da annabi ya ce maka dole shi zaka faɗa. In ka ga dama ka karanta Qur'ani, in ka ga dama ka yi ta tasbihi, in ka ga dama ka yi ta hailala, in ka ga dama subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, in ka ga dama ka yi shiru kar ka ce komai. In ka yi ɗawafin yayi, shi ɗawafin shine ibadar, ba wai me za ka karanta ba ciki. Duk takardu da za ku ga ana sayarwa a bakin harabi, an zo an baka wani littafi ka saya, da zagayen farko za ka karanta kaza kaza kaza, ga addu'ar zagaye ta biyu, ga addu'ar zagaye ta uku, ga addu'ar zagaye ta bakwai, duk bid'o'i ne. Ma anzalallahu biha min sultan. Zaka bata kanka lokaci baka san ma me ka karanta ba. Allah bai ce maka ba, manzo Allah bai ce maka ba. Abinda Allah ya ce kai waliyat tawafu bil baitil atiq thumma liyaqdu tafasahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Maza Allah ce dawafi ɗin nan kuma sallah ne, sai dai an halatta yin zance a ciki. Me yake nufi da sallah ne? Dole sai da alwala zaka yi. In ba alwala kai dawafi bai ba. Idan ka gama zagayen nan guda bakwai sai ka yi sallan nafila raka'a biyu. Sallan nafila raka'a biyu an fi so ka yi ta a wurin da ake kira maqamu Ibrahim. Sai ka tambaya sai a nuna maka ina ne maqamu Ibrahim. Ko baka jin larabci ko baka samu bahaushe ba, duk wanda ka taba ka ce maqamu Ibrahim, ai zai fahimci me kake nufi, zai nuna maka, ko ba haka ba ne ba? Sai ka yi nafila raka'a biyu a wajen. Raka'a ta farko Fatiha da qul ya ayyuhal kafiruna, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. Sai ka salamci. Wannan sallama da zaka yi da wannan raka'o'i shine cikon dawafinka. Duk wanda ya dawafi bai wannan sallolin ba, kaman bai dawafi ba. In kai zagaye bakwai ka kare, kafin ka zo ka yi wato raka'o'i guda biyu sai alwala ka ta warware. Yanzu sai ka je ka sake alwala kuma ka faro dawafi daga farko kenan. In kana cikin dawafi kafin ka karasa kayi uku sai aka tayar da sallah, sai ka tsaya nan inda kake ka bi sallah. In an karasa sallah sai ka ci gaba ka cike sauran, ba za ka faro daga farko ba. Amma in alwala ta warware sai ka faro daga farko. Za ka yi nan na raka'a a wurin maqami Ibrahim, saboda Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Idan baka samu maqami Ibrahim wurin yayi cunkoso, ko ka tambaya baka samu ba, ko ka samu wurin yayi cunkoso, ba ce ka tsaya ka yi ta bin layi ba. Duk inda kai sallah a cikin masallacin ya halatta raka'a biyu. Ka gama nan shikenan, sai abu na ƙarshe, sai abu na uku da zaka je kai. Yanzu kayi niyya, kayi dawafi, to sai abu na uku shine ka je kai mai sa'ayi. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Lokacin da ka bar ɗakin Ka'aba kai gabas kana tafiya, shi dutsen Safa shine a damanka, dama da shi zaka faro. Shi manzon Allah ya nufa wajen yana karanta inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Yace kuma abda'u bima ba da Allahu bihi, haka manzo Allah ce zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Dan da Allah ya zo lissafin inna safa ya fara ambatan safa kafin marwa, to sai haka sai ka faro da safa kafin marwa. Manzo Allah ce abda'u bima ba da Allahu bihi. Idan ka je ka hau kan dutsen safa sai ka fuskanci ɗakin Ka'aba. An fi so ka hango shi, in gini ya kare ka, ka san dai nan Ka'aba take, babu laifi. Cinkoso ya kare ka, baka sami ido biyu da Ka'aba ba, babu laifi, ka dai fuskanci ɗakin Ka'aba.
Daga nan sai kai alhamdulillahi wahda, a'azza junda wa hazama abda wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, yuhyi wa yumiit, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan baka iya wannan dijjerin ba, alhamdulillah ka faɗa ya isa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wannan wuri ne na addu'a. Sai ka fuskanci ɗakin Ka'aba, ka ɗaga hannunka, ka roki Allah bukatunka. Kar ka tsaya kana ƙoƙarin ɗauko wani littafi kana karanta baka san me kake cewa ba. Faɗi da yarenka: ya Ubangiji, yi mun gafara. Ya Ubangiji, kuɗin kwangila na da suka makale a Abuja ka fito mun da su. Ba da haka suke zuwa ba? Ya Ubangiji, harkata ta kasuwanci da ta cukukuye ta cuɗe mun, ya Ubangiji, ka fi ni sanin ta cuɗe mun, warware mun ita. Ka je kana karanta wani abu baka san komai aka ce ba. Ka faɗa da Hausa, ka faɗa da Kanuri, ka faɗa da Filatanci, yi da Turanci, Allah na jin yaren kowa. Shine mai yaren. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Yaren na kuma aya ce cikin ayoyin Allah. Sai ka faɗa da yarenka in baka jin Larabci. Ka nace ka roƙi Ubangiji bukatanka. Kar ka yadda ka sauka daga wannan waje baka roƙi gafara ba. Yau me zaka roƙa wanda ya fi gafara tsada? Ka roƙi gafara, ka roƙi yafe zunubanka, sannan kuma sai ka roƙi bukatunka na duniya. Da ka gama sai ka gangara ka tafi dutsen Marwa. Wajen wannan tafiyar ba a sharɗanta ma me za ka karanta ba, duk abin da ka ga dama za ka karanta, kowane irin zikiri in dai tabbatacce ne daga Annabi ko ayar Qur'ani, kai ta karantawa, ko kai shiru baka ce komai ba, duk ba komai. Har sai ka je kan dutsen Marwa, sai ka kalli ɗakin Ka'aba ka sake yin addu'a yadda ka yi a can. Idan ka dawo kan dutsen Safa kuma ka sake yi, in ka koma ka sake yi, in ka dawo ka sake yi, in ka koma ka sake yi. Nawa kenan? Lokacin da ka tashi daga dutsen Safa ka tafi Marwa, ka je can ɗaya kenan. Idan ka dawo Safa biyu kenan. In ka koma Marwa uku kenan. In ka dawo Safa huɗu kenan. In ka koma Marwa biyar kenan. In ka dawo Safa shida kenan. In ka koma Marwa bakwai kenan, ka ƙare. Kenan zaka fara daga dutsen Safa ka ƙare a ina? A Marwa. Mun taɓa ganin waɗansu alhazai mata wata rana 'yan Najeriya, wato sun gaji, muka ce me kuke ne? Suka ce tsawafi, har ai sa'ayi sun kasa gamawa. Ashe su idan suka tafi suka je suka dawo ɗaya kenan, su sake zuwa su kaga 14 za su yi kenan. Ga wurin kuma da tazara sosai, yana da tazara daga nan bakin masallacin nan, kila zai kusa daga nan zuwa wajen junction din can na ƙofar gidan commissioner of police, kaga da ɗan tazara kenan. Zai kusa, ko da bai kai can ba dai zai kusa. Kaga da tazara zuwa da dawowa har sai ka wannan su bakwai. To akan hanyar ka ta zuwa da ta dawowa din duka, zaka ga wani wuri da aka sanya alamu da fitilu daga sama. A nan an sanya irin green din fitila, wato kore, irin fluorescent ɗin nan, wato an sa kore daga sama, kamar ratar wurin kamar daga nan zuwa ƙofar masallacin nan, can gaba ma an sake sawa kore. To tsakanin wannan fitilun farko da fitilu na biyu, wannan ratar ta tsakiya, distance nan na tsakiya, ana son kai sassarafa a kowane zuwa, na ɗayan da na biyun har zuwa na bakwai ɗin. In cunkoso ya yi yawa sai ka tafi yadda ka saba yi. Wannan sassarafa ta wajen ɗawafi da ta nan wajen sa'ayi mustahabbi ce, ba dole ba ce. Ita ma mustahabbin ga maza kaɗai banda mata. Amma za ga mata hannun Laraba suna fita a guje suna yi, kuma duk ba ce ba, jahilci ne. Da zaran ka je kan safa ɗin nan na ƙarshe ka ƙare kenan, yanzu ka ƙare umara, yanzu sai ka zanto muhalliqina ru'usakum wa muqassirina, ko ka aske kanka gaba ɗaya ko kai sai duk wanda kai ka gama, ka gama da umara. Shikenan sai ka tafi masauki ka je ka cire kayan ka sa kayan gida, ka ƙare umara. Wannan ita ce umara. Gaba ɗaya aikin umara ana yin shi ne a nan cikin masallacin a ƙare. Niyya da zaka yi daga miƙati, dawafi na ɗakin Ka'aba, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shikenan. Niyya daga miƙati, ko da alwala ko ba alwala zaka yi niyya. Dawafi dole sai da alwala. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ko da alwala ko ba alwala zaka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kai ko da mace mai haila ta je aikin haji ta yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ya halatta. Aisha ta tambaye Annabi lokacin da take cikin al'ada, yaya zan yi gashi na ɗauko harama da aikin haji, kuma yaya zan yi yanzu ga jinin al'ada ya zo mun? Manzo Allah ya ce if'ali ma yaf'alul hajju ghaira alla tatufi bil baiti hatta tathuri. Yace duk abin da mai aikin haji ke yi ki yi, amma ba za ki yi dawafi ba har sai ki yi tsarki. To da kai wannan ka riga ka gama umara. Da kai wannan ka riga ka kare umara. Muhalliqin ru'usakum wa muqassirin, ko kai wannan shikenan.
Zuwa da zaka yi Madina ba da alaka da umara. Zuwa Madina kuma ana zuwa ne dan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce ba a daure kaya a je wani wuri dan ziyara ta girmamawa a addinance sai wurare guda uku: masallacin ɗakin Ka'aba, masallaci na da ke Madina, da masallacin Qudus. Saboda haka lokacin da ka tafi Madina ka je ne dan masallacin Annabi. Abin da kake so ka rabauta da yin sallah ko da ta nafila ce cikin masallacin. Idan ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma zuwan ka masallacin sai baka dama ka ziyarci kabarinsa. An gane ko? To masallacin da zaran ka shiga, in ba lokacin sallah ne ka shiga ba, za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu, tahiyatul masjid. In za ka yi wannan nafila raka'a biyu, ya kamata ka je wurin da ake kira Rauda. Manzon Allah ce tsakanin mimbarina da gidana raudatun min riyadil janna, dausayi ne cikin dausayin aljanna. Rauda din kuma wani yankin wuri ne sananne tsakanin mimbarin da liman ke huɗu ba da gidan Annabi, wanda a nan ne kuma aka binne shi kenan, a nan kabarin sai ke ciki. To za ga kafet din wurin ma launin sa an bambanta shi da sauran wurare. Shi ma nan duk wanda ka samu ka tambaye shi kace rauda, zai nuna maka. Ko mutum baya jin Hausa kace rauda, zai nuna maka wurin rauda. To sai ka je wurin ka kutsa ka dan samu ka yi nafila raka'a biyu a wajen dan ka dace da falalan wannan wuri. To in kai wannan ka gama abin da ake wa masallacin Annabi na gaisuwa. To yanzu a nan gurin sai ka tashi tun daga kusa da kabarin manzon sallallahu alaihi wasallam, sai ka zagaya, sai ka je kusa da kabarin manzon Allah. Idan ka je ka fuskanci kabarin, za ka tsaya ne tsayuwa ta ladabi kamar gashi a gabanka da rai. Yadda za ka yi ladabi a gaban, ba wai ina nufin ka halarto shi gashi da rai ba, abin da nake nufi inda yana da rai a gabansa za ka tsaya da ladabi, to haka wurin kabarin ma ka tsaya da ladabi. Idan ka tsaya, abin da kawai za ka yi: assalamu alaika ya Rasulallah, ashhadu bi annaka qad ballagta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadihi hatta ataka al-yaqin. Anan idan ka tsaya ka riga ka gama, sai ka yi gaba dama da shi kabarin Abubakar Siddiq, assalamu alaika ya Abubakar. Ka yi gaba, assalamu alaika. Shikenan ka riga ka gama ziyara, sai ka fice kai tafiyar ka. Wurin ba wurin yin addu'a ba ne ba. Za ga yan bid'a in sun je suna yin addu'a a wajen, jahilai ma suna yin addu'a a wajen, har ma dan suna cewa wai na za a kalla ayi addu'a din, a kalli kabarin ayi addu'a ko a kalli alqibla? To saboda haka ga ya kamata a kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Wannan wuri ba wurin addu'a ba ne, ba a shar'anta maka addu'a ba, ko ba a son ruguguwa, ba a son surutu wajen. Shi yasa ma za ga malamai suka rubuta innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi, bayan sun rubuta la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Saboda haka ba a son surutu a wajen. Da kayi wannan kayi ziyara, sai kai tafiyar ka, ka ziyarci wurin da yafi ko ina falla. Wuri na biyu da zaka ziyarta a cikin Madina kuma, sai ka tafi Masjidu Quba. Ka tambaya ina ne masallacin Quba, a kai ka. Manzon Allah ya ce dukkan wanda ya yi alwala daga gidansa ya je masallacin Quba ya sallan nafila raka'a biyu, za a bashi ladan kamar yayi umara. Da haka sai ka garzaya ka yi alwala daga hotel ɗinka, daga masaukinka, ka shiga taxi ka je ka masallacin Quba. Kana je ka je ka nafila raka'a biyu, ka fito ka yi tafiyarka. Daga nan gurin sai ina? Sai ka je shuhada wa Uhud, inda aka binne shahidan da suka yi yaƙin Uhud mutum 70 ɗin nan. Duk wanda ka tambaya ka ce shuhada, zai kai ka wajen. Da ka ce Uhud, za a kai ka wajen kuma. Shuhada za a kai ka wajen. Ko ka ce Hamza, za a kai ka wajen, saboda Hamza shi ya fi shahara cikin shuhada Uhud. To shi ma idan an je, ziyartar da ake wa wajen ita ce ziyartar da ake wa kowace makabarta. Za ka tsaya da ladabi, wato ba da hayaniya ba, ka yi sallama ga mutanen wajen: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. An gane ko? Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, antum salafuna wa nahnu bil asar wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ko ɗaya daga cikin addu'o'in da suka tabbata wanda sun zo kala kala wajen biyar ko shida. An gane ko? Da ka gama wannan, in baka iya wannan addu'a da Larabci ba, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, muna fatan Allah ya ji kanku, Allah ya shi muku gafara, mu ma insha Allah muna biye. Ka kalli kabarin, ka ɗauki izinin cewa yadda wannan kabarin yake, ni ma wata rana haka kabari na zai zama tarihi. Ka ɗauki izina dan wannan ya sa ka gyara ayyukanka. Da ka gama wannan, ka gama duk inda ake zuwa ziyara a Madina. Duk inda ka tafi yanzu ba dai lada ba, sai dai ka je dan yawo, yawon buɗe ido. Ka tafi masjidil Qiblataini, yawon buɗe ido. Wani masjidil Ijaba da ake kai jahilai suna ta yin addu'a, wai masjidil Ijaba sunan wajen, wurin ana ansa addu'a.
Duk ƙarya ne kuma. Wallahi babu wani. Da wani masajidin saba'a, masallacin Abubakar, Umar, Usman suna kan duwatsu. Duka wani malamin yake faɗa mana cewa ba su fi shekara 100 da yi ba wannan masallatan. Kwana-kwanan nan lokacin daular Turkawa, daular Usmaniyya ta mutanen Taki aka yi su. Ba wani masajidin saba'a a cikin musulunci, ba wani wanda ya san su. Amma idan kuka je sai ga yan Shi'a zaman da suke a wurin yafi zaman da suke a masallacin manzon Allah. Su je wajen suna ta kuka. Kuma a ce wannan masallacin Aliyu ne, wancan masallacin Abubakar, wancan na Usmanu. A hankali ba zai baka ba cewa a zo kamar daidai nan masallacin a raba shi gida uku a ce wannan na Usmanu ne, wato kowa na jan mutane daban kenan. Lokacin Abubakar shi kaɗai ne halifa, shine imami, shine khalifa. Lokacin Umar shi ma shi kaɗai ne halifa. To ya za Abubakar na halifa a ce ga Umar da masallacinsa daban, Usman da masallacinsa daban, Ali na, kaga hankali ma ba zai yarda da wannan ba. Kuma lokacin da su suke halifofi ma shi wannan wurin nesa yake da garin Madina, don yana bayan dutsen Sila, nesa yake da garin Madina. Yanzu ne Madina da ta girma ta girma har ta kawo gari ya zama wajen. To waɗannan wuraren kaɗai ake kai ziyara. Amma wallahi mutanen mu sai a wahalar da su, musamman irin 'yan taxi na can gurin da irin waye na can gurin, sai su ja mutum, Alhaji ziyara, ka ce ziyara shikenan, sai a auna ka a baya. So yake yayi ta yawo da kai dan dadewar da zai ita zai samu kuɗi da yawa. To kuma duk inda ya je, duk inda aka je aka ga dan gidan tururuwa sai ce fatiha fatiha, sai ka daga addu'a. Gidan tururuwa nuna maka fa. Duk inda aka je wani tsohon kango na wani bakauye sai a ajiye ka wajen, wani bakauye mai noman da bine ne bai tashi ba wani sahabi a wajen ba, sai ya nuna mai ce fatiha fatiha, sai ka fatiha, sai ka shafa duk inda aka je. Kun gane waɗannan wuraren? Waɗannan wurare masallacin Annabi da ke Madina da masallacin Quba da shuhada'u, kabarin shahidai can gindin dutsen Uhudu, nan ne wuraren ziyara. Can makabarta ce, dawa makabarta ana ziyartanta. Ya halatta kuma ka je ka ziyarci makabartar Garqad wadda take kusa da masallacin manzon Allah, Baqi'ul Gharqad, wato makabarta ta Baqi' al-Gharqad. Manzon Allah ya kasance yana zuwa ya kai ziyara wajen, yayi addu'a ga mutanen wajen. To daga nan ka gama ziyara, duk inda ka je sai dai ka je dan yawo. In ka je dan yawo ba da nufin ibada ba, wannan kaga baka da wani laifin komai, ya halatta kai yawo. Amma in ka je da niyyar ibada, wani masjidil ijaba, wani masjidil waye, wani masallacin Abu Zar al-Ghifari, wani masallacin waye, duk rudani ne, ba wani bambanci da nan masallacin Indimi da ke nan wurin. Allah ba su da wani bambanci. Na'am. Ba iyakan cewa mutum inda zai shiga ba, ƙofar Ka'aba duk wanda ka samu damar shiga ka shiga shikenan. Manzon Allah ya shiga ta babu Bani Shaiba ko wata ƙofa makamancin haka, amma yanzu ba za ka iya gane ta ba, sai dai an yi alamomi na kofofin sun sanya sunaye, amma ba za ka iya tabbatar cewa wannan ita ce ƙofar da manzon Allah ya shiga ba. Kuma dan ya shiga ta wannan ƙofar bai nuna in ka shiga ta sauran kofofi ba zai halatta ba. Ta duk inda ka shiga Ka'aba ya halatta. Ya rage mata, shin mata suna ziyartar kabari ko ba sa ziyartar kabari? Saboda nan sun je ana ware lokuta guda biyu na ziyartar mata a Madina, bayan sallar asubahi da kuma bayan azhar kafin la'asar, irin wajen ƙarfe 2:30 zuwa 3 suna ware lokaci su rufe kabarin manzon Allah su kewaye, banda mata ba wanda ke shiga wajen. To kuma mata in kun je ziyarar da za ku yi kenan. To da kai namiji da kai mace da kuka je kuka yi ziyarar nan, ziyarar nan sau ɗaya ta biya. Banda nan duk lokacin da ka shiga masallacin Annabi kai sallah shine yafi muhimmanci sama da ziyartar. Har ma Imam Malik ibn Anas da Abdullahi dan Umar an ruwaito magana makamancin wannan da gare shi, suke cewa in ka shiga masallacin Annabi kai sallah nafila raka'a biyu, a ciki kana yin salati kana yin sallama ga annabi kenan, ba sai ka tashi kuma ka je wajen kabarinsa ba. An fahimta ko? Wato inda zaka shiga a cikin tahiyya ba kana cewa ba Allahumma salli, ba kana cewa ba assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ko assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ashhadu an la har zuwa Allahumma salli ala. Dama idan ka je wurin ma me zaka yi? Sallama. To kuma idan ga ta yanzu ka yi ta cikin sallah. To kuma dukkan ibada wadda ake yin ta a cikin sallah kuma ake yin ta a wajen sallah, yin ta a cikin sallah ya fi lada sama da yin ta a wajen sallah. Ka karatun Qur'ani ibada ne a cikin sallah, ibada ne a wajen sallah. To karatun Qur'ani na cikin sallah ya fi lada sama da ne na wajen sallah. Salati ga annabi ana yin sa a wajen sallah, ana yin sa cikin sallah. To yin sa cikin sallah ya fi lada sama da yin sa wajen sallah. Sallama ga annabi Ana yi cikin sallah, ana yi wajen sallah. Yi cikin sallah ya fi lada sama da yin sa wajen sallah. Shine fiqhun Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra. Ina fatan kun fahimci wannan. To idan aka yi wannan shikenan an riga an gama umara, an gama ziyara. Shikenan sai ka je ka shiga kasuwa ka yi sayayya. Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ya halatta ku nemo falalan Ubangijinku, ka sayo abin da ake buƙata a nan ka zo dan ka ci riba, babu wani laifi. An gane ko? To ku yi haƙuri in mun tsawaita a nan gurin nan ya zanto guzurin masu umara wanda ba su riga sun tafi ba ko? Allahumma amin. Manzon Allah ya ce Allahumma arhamil muhalliqina har zuwa ƙarshe. Saboda haka ya roƙa wa masu aski wato rahama kafin ya roƙa wa waɗanda suke masu sai har su uku. Sannan kuma ku sani yin aski ka aske kanka ta tas a cikin aikin haji ko umara ne yake a matsayin ibada. Amma a rayuwa ta yau da gobe ba wanda yake ka aski kanka. Hasali ma alama ce ta yan bid'a, su ne khawarij. Manzon Allah ya ce za ka gansu da kai ta tas. An gane ko? Shine Shehu Usman bin Fodiyo ke faɗa cikin littafinsa. Wai kaga kowa yana shafa ya joyi ta tas ne ko da saura. Shehu Usman ya faɗa cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, ya ce ash-sha'ru fi ar-ra's zina wa tarkuhu sunna wa halquhu bid'atun wa halatun mazmuma. Yace gashi aka ado ne, barin shi sunna ne, ya ce aske shi ko bid'a ce. Haka Shehu Usman ya faɗa, ku duba cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Da haka in ka je aikin haji aski ibada ne, amma kana zaune zaman gida wannan in kana da wani uzuri, ka shiga police an ce kana training sai ka yi kwalkwabo misali, kana da amosani aka, kana da wani matsanancin ciwon kai aka, ka ji wani rauni aka, sai kai aski dan wannan, to wannan larura ce. Amma in ba haka ba so ake ka sai ka gyara kanka kai ado, haka ake buƙata. Musulmi ana son ya zama dan gaye, kare ya zama kazami, kare zanto hanci da tasono, kare zanto ido da kwantsa, kare zanto da farce tako tako, kare zanto gashi a hargitse, a'a ya zanto, kare zanto baki daga jajayayi ala, duk wannan kazanta ce. So ake ya zama tsaftatacce, haka ake buƙatar musulmi. An ce wasu ya baka fatahir, aka ce manzon Allah wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur. Ya samu at-taharatul ma'nawiyya wa at-taharatul hissiyya sallallahu alaihi wa sallam. Allah ce wato muhallikin ru'usakum muqassirin la takhafuna fa alima ma lam ta'lam. Da haka Allah ya san abin da baku sani ba. Fa ja'ala min duni zalika fathan qariba. Kafin ku je ku yi wannan askin ku yi umara muhallikin wa muqassirina, fa ja'ala min duni zalika, kafin hakan sai ya sanya fathan qariba, wani budi na kusa, shine sulhul hudaybiya. Kafin a zo a yi wannan daga baya, kafin ku zanto muhallikina din, kafin ku zanto muqassirina, fa ja'ala min duni zalika fathan qariba. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Ubangiji shine wanda ya aiko manzansa da shari'a, wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala ad-din kulli, dan ya dora shi akan dukkan sauran addinai, dan ya fifita shi akan dukkan sauran addinai. Shine li yuzhirahu, dan ya rinjayar da shi ala ad-din kulli, akan dukkan dangin addinai. Wa kafa billahi shahida, Ubangiji ta'ala ya zama shaida. Kafa ɗin nan ba fi'ili madi ba ne ba, billahi lafzul jalala ɗin nan shine fa'ili, marfu'un bi dammatin muqaddaratin fi akhirih, mana'a min zuhuriha ishtigalul mahalli bi harakati harfi jarrin za'id. Shahidan din sai zanto shine tamyizi, ko ba haka ba? Wa kafa billahi shahida, lalle Allah ya isa ya zama shaida, kuma shaidar Allah ta fi kowace girma. Qul ayyu shay'in akbaru shahada qul illahu shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balag. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa shaida. Sai Allah.